Je an ce ƙasa a wajen nan mita 1 ₦3,000. Ya ilahi, ko kwali ne mai kyau zaka yi silin da shi yau a kasuwa, ina zaka sami mita 1 ₦3,000? Ita ma mandate na ACReSAL ko Bankin Duniya cewa aka yi fa Resettlement Action Plan, ma'ana a je a ɗauke ka a mai da kai wani wajen, a ɗaga ka fiye da yadda aka same ka a baya. Sunana Comrade Bashir Abubakar Rano, a mazaunin unguwar Bulbula da ke ƙaramar hukumar Ungogo a nan jihar Kano. Abin da ke tafe da ni shine a bayani da kuma ƙorafi a game da aiki na erosion control da za a yi ko kuma ake shirin farawa a unguwar Bulbula Gaya, wanda aka yi tagging ko kuma aka codenaming da Bulbula Gayawa Erosion Control Project, wanda an daɗe ana bibiyar wannan aiki, kuma cikin ikon Allah da sahalewa da kuma jajircewa ta wannan gwamnati mai adalci, mai son talakawa, shi a gwamnan ƙarƙashin shugabancin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, suka jajirce don tabbatar da wannan aiki ya kasance. Kuma akwai wata hukuma mai suna ACReSAL, wanda ita ce take jagorantar wannan shi aiki, wanda aka kira da sunan Resettlement Action Plan, that is involuntary movement of people, domin a samu a yi wannan aiki da yake kawo barazana ga rayuwa da kasuwanci da tsaro na mutanen da suke wannan unguwanni a Gama, Bulbula da kuma Gayawa. To alhamdulillahi, lokacin da aka kira mu taro na masallacin Gayawa, taro na farko a matsayin mu na stakeholders, critical stakeholders, ma'ana masu ruwa da tsaki ko kuma a property owners, mun je mun amsa gayyata. Sun zo da wakilan gwamnatin jihar Kano da wakilan kwamishinan environment da kuma su ma'aikatan ACReSAL, sun zo sun mana bayani na yadda waɗannan ayyuka za su kasance. Mun saurare su da idon basira, tunda mun tabbatar da under an oath cewa za su yi adalci, za su yi gaskiya, kuma za su yi duk abin da ya kamata wajen fitarwa da kowa haƙƙinsa. Kamar da nace a farko, muna farin ciki da wannan aiki da za a yi domin zai kawo ci gaba. To amma na karanta mandate ko kuma daftari na shi ita wannan hukuma ta ACReSAL, wanda wani a ɓangare ne na Bankin Duniya, tallafi ne da Bankin Duniya domin yaƙar wato ma'anar zaizayar ƙasa a jihohi na musamman 19 na arewacin Najeriya. So an zo an mana wannan bayani da tabbacin cewa idan aka gama kowa za a bashi haƙƙinsa, kuma idan an tashi caki za a bayar, kowa ya je ya fita. To saboda haka ni dai da na karanta wato shi kansa daftarin nan na ACReSAL na Bankin Duniya, ya ce lallai idan za a tashe ka ko daga gidanka, ko haya kake, ko kasuwanci kake, ko fili gare ka, ko dai wata kadara gare ka a wajen, za a baka kuɗi na diyya wanda ko kuma compensation wanda za su ishe ka ka je ka siya sake matsuguni, wala fili ne, wala gida ne, wala wani property ne haka. To muna da yaƙini kuma mutane sun ba da amanna cewa lallai tunda haka ne za a adalci a bisa wannan. To ya muka zo kuma ita gwamnatin jihar Kano fi sabilillahi ta yi dukkan abin da za ta yi wajen ɓangaren disclosure. Na farko, ta fitar da daftarin yawan kuɗin da za a yi wannan kwangila da su, over 8.5 billion naira. Ta kuma faɗi ma'ana shi ɗan kwangilar da zai yi wannan aiki bayan an yi robust and wannan selection process, wato Habib Engineering Nigeria Limited. Sannan kuma ta ware, ta faɗi adadin kuɗaɗen da aka ware na biyan compensation, ma'ana diya ga mutanen da wannan aiki na erosion control ɗin ya shafa, wanda kuɗin nan sun kai adadin miliyan 643. To kaga dole a yaba gwamnati, ta yi dukkan abin da za ta yi, ta fito fili, ta zama very very transparent, ta fito da komai a buɗe. To amma abin da yake faruwa shine tun kafin tafiyar ta yi nisa muka fuskanci cewa akwai lauje cikin naɗi.
Daga su ma'aikatan ACReSAL. Na farko karan kaina na yi ƙorafi ga wata ana ce mata Zainab, wata ita ce livelihood and grievances officer, wanda aikinta ne ta kula da walwalan mutane, aikinta ne ta karɓi ƙorafe-ƙorafe. To amma ina, wannan ba shine layinta ba, ba ma ta so ka kawo mata wani ƙorafi, ba ma ta so ka mata wannan magana. Kai, yawan mutane ma ba su san a'a yaya za su yi ba, ina za su kai ƙorafinsu. Akwai shi team lead, Malam Muntari Bello. To shi yadda yake tafiyar da al'amuransa sai mu ce kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na farko dai ya rena mutane, daga iyayenmu da mu kanmu da ƙannenmu, ba ma zai saurare ka ya ji me kake tafi da shi, da ya zo gaban kansa yake, ba abin da ya shafe shi. To muka duba waɗannan abubuwa cewa ƙafar ungulu suke nema su yi wa wannan aiki. Ita gwamnati ta iyayenta, mu ne mazauna wajen nan, mu ya kamata mu sa ido, mu ne kuma muke da properties a wajen nan, ma'ana kadarorinmu daga gidaje zuwa filaye da sauransu. Sai aka zo rana ɗaya aka tara mu a nan asibitin Kaita, aka ce to shikenan a zo, za a zo za a cike file. Aka zo aka zo aka cike file. Akwai wani form a ciki wanda ake ce masa indemnity form. Shi indemnity form ɗin nan sai aka kawo blank kawai aka ce a sa hannu. Shi kuma indemnity form ba a ilmantar da mutane cewa a'a, ga abubuwan da yake ci, ga abin da zaka sa hannu, ga dalilin da yasa zaka sa hannu ba. Domin idan ka sa hannu ba ka amince cewa ko naira ɗaya ba aka ɗauko aka baka, in ka tarka ta miliyan 10 ce, ka amince baka da wani ƙorafi, ko a ina ne ba inda zaka je. Haka suka sa mutane blindly suka cike wannan form ɗin, aka zo suka yi abin da suka yi, aka tayar. Daga baya na zo na ce to shikenan, tunda ba zai kasance ni kaɗai ina ƙorafi ba, kar a ce a'a to shikenan. To amma sai na ga ai haƙƙin mu ne mu wayarwa da mutane kai su san ma me suka sa hannu. Muka zo muka tambaye shi mutane, muka ce to ina aka kwana, menene dalilin da yasa aka zo aka ce mutane suka sa mutane ba tare da an wayar musu da kai ba suka sa hannu a indemnity form, cewa idan baka sa hannu abin da aka baka a saman takardar nan wanda babu rubutu, babu alama ko naira ɗaya, an sa dai alamar naira amma baka san nawa za ka baka, cewa ka amince idan an baka abin da aka rubuta a sama wanda babu komai ba, cikin kwana 14 za ka tashi ka bar wannan kadarar taka, sannan kuma a madadinka da iyalanka da magadanka da wasu wakilanka ko ejoji. Wannan fa shine fa abin da aka yi mutane a lulluɓe blindly aka wa mutane haka. So therefore mun yi ƙoƙarin da kamar ni personally na tura ACReSAL email ya kai sau biyar akan cewa su mana bayani. Na farko, shin me yasa aka cike wannan form ɗin ba tare da an wayarwa da mutane kai ba? Na biyu, shin shi kansa wannan diya da za a biya ko compensation, wani index za a yi amfani da shi wajen valuation ɗin? Da sauran tambayoyi wanda har yau ina ma magana sama da wata ɗaya, yau ma sai da jiya ma sai na tura reminder, amma babu wanda ya ita Zainab tun ina tura mata a WhatsApp ɗinta ta zo ta yi blocking ɗina, ba ma ta son abun. Shi ma Muntarin yana avoiding ɗin mu gaba ɗaya. To akwai wani WhatsApp group da aka yi create, sai muka ce to a nan ne za mu rinka tattauna 'yan matsaloli da shawarwari da kuma yanayin da za a tafiyar da wannan aiki a matsayinmu na stakeholders, property owners. Akwai Babani Kwamanda wanda shi ne a admin na wannan group ɗin. To sai kasance cewa da muka ga tafiyar hawainiyar ta yi yawa, ba za a mana adalci ba da alamu. Sai muka ce to shikenan, mu kira taro na mu mu zauna mu tattauna mu ga ta ina za mu ɓullo wa wannan lamari cikin tsari na doka, cikin tsari na sanin ya kamata. Sai muka tsaye da wata Asabar, muka ce mu haɗa a nan bakin titi gada mai doyi. Suna jin haka cewa za mu haɗu, sai suka counter, sai suka aiko cewa wai za su zo su karɓi ƙorafe-ƙorafen mutane a ranar da kuma wannan lokaci da muka tsaya. To mu masu bin doka da oda ne, sai muka ce to shikenan, mun janye wancan taro da muka yi niyyar yi, saboda haka mu zo mu je mu amsa kiran ACReSAL. Dama mu abin da muke so kenan. Ai ba faɗa muke da kowa ba, ba rigima muke da kowa ba, tashin hankali muke nema da kowa ba. Muka je, ni kamar ni na rubuta a rubuce comprehensively, kafin in Ranar ma sai da na tura wa shi Muntari ta WhatsApp ɗinsa wannan ƙorafi, domin bayan na ce okay da team ACReSAL Kano, sai na ce attention Malam Muntari. Washe gari muka je wajen ƙorafe-ƙorafen nan, na ba da hard copy, aka mun acknowledging, wanda haka yanzu haka ina da acknowledge copy ɗin da aka mun yana gida, ma'ana shaida cewa an karɓi wannan ƙorafi na. To yau sati 2 da sauran mutane da suka zo suka yi ƙorafe-ƙorafe, aka rubuta, aka ɗau lambar wayarsu, aka ɗau ma'ana kalar ƙorafe-ƙorafensu, nature of their complaint, aka rubuta. Saboda haka yau sati 2 mu ba wanda ya kira mu ya ce a'a, ga tsarin fa yadda wannan ƙorafe-ƙorafen naku yake, ga inda aka tsaya, ga abin da muke akan. An ban mu a duhu. Sai kawai ji muka yi an kira wasu ɗaiɗaikun mutane mutum biyar, an ce wai su je gidan gwamnati kar su gaya mana mu masu ƙorafe-ƙorafe. Kafin nan ma tsoratar da mutane aka riƙa yi, ana cewa to idan ba mutane ba su janye ƙorafe-ƙorafensu ba, ainihin kuɗin da aka rubuta mana dama ba za a janye, ba za a biya ka ba. Shi yasa mutane da yawa, duba da yanayi da irin tunani na mutanen area, suka ce okay, wasu suka janye, da yawa suka janye wannan ƙorafe-ƙorafen. To waɗanda kuma ƙorafe-ƙorafen nasu suka shiga, har yanzu ba a ce mana komai ba. Mu ƙorafin mu a nan shine an je an ce ƙasa a wajen nan mita ɗaya ₦3,000. Ya ilahi, ko kwali ne mai kyau zaka yi silin da shi yau a kasuwa, ina zaka sami mita ɗaya ₦3,000? Ita ma mandate na ACReSAL ko Bankin Duniya cewa aka yi fa Resettlement Action Plan, ma'ana a je a ɗauke ka a mai da kai wani wajen, a ɗaga ka fiye da yadda aka same ka a baya. Idan fili ne, a sake ma daidai da yadda ya ko kuma wanda ya ɗara shi, ba ƙasa da shi ba. Idan gida ne, idan kuma wata structure ce, duka gaba ɗaya irin wannan layi. To amma sai ga shi idan ka duba gaba ɗaya filayen wajen nan, an zo an ce wai duk mita ₦3,000. Idan ka ɗau misali, ni yanzu an ɗauka min 52.5 mita, kuma an ce min 3000 per meter, wanda shine ya ba da about 157,500. Sannan kuma ni kamar structure ta yanzu, yeah, it's about four blocks above foundation block with the filoli guda uku, ga ciko da ne, akalla cikon da ne a wajen nan ya kai tifar hoho 20. Tun lokacin dogo tana wajen ₦70,000 70,000, idan ka abun nan sama da 20 na zuba, ga gini da ne, ga filoli da ne. Sannan sai ka ce wai structure ka ɗauki 68.3 a structure, ka ce kuma 8. To ban san composition ɗin ₦8,000 ɗin nan na menene, na pillars ɗin ne, na ƙasa. Sai muka ce to a fito mana da tsare-tsaren, wani index shi wanda ya valuation ɗin ya fito, shine fa har yanzu ba a fito mana da shi. Muna so mu right ɗinmu ne mu san cewa a'a, ya aka yi arriving a wannan valuation index ɗin a wannan lokaci da ake fama da hyperinflation, hauhawar farashi mafi girma lokacin. To ya ilahi, saboda Allah, to mun ga cewa shi a jawabi na gwamna a jiya, wallahi sai jiya na ƙaunar gwamna ta sake shiga raina, domin mutum ne mai son talakawa, mutum ne mai adalci, mutum ne mai son ci gaban jihar Kano. Daga jawabansa, a wasu daga cikin sassan jawabansa, ya yi bayani ƙarara cewa kafin a tashe ka sai an tabbatar an baka kuɗin da za ka iya maye gurbin gida ne, fili ne, ko kuma wajen kasuwanci, yadda za ku je ku zauna cikin kwanciyar hankali, cikin nutsuwa tare da kai da iyalinka. Na ya yi wannan bayani. Yace akwai kuma inda na yi quoting, quote and unquote, ya ce according to international best practice. Kaga za a yi amfani da mai zamani ya kawo, mai yau take cewa, mai economy yake cewa. Sannan kuma a under ACReSAL mandate ɗin sun ce za a yi compensating mutane ne on economic and non-economic losses. Yanzu zan ba da misali guda ɗaya. A jiya da muka je gidan gwamnati, akwai shi ɗan bawa mai supermarket da aka sa check ɗinsa 11,181,000. To kaga nan gidaje biyu ne fa aka haɗe masa a aka sa check ɗaya. Ɗaya a nan bakin gada. Na ɗaya a wajen nan yana da biyun center wajen kallon bal. Yana da supermarket. Yana da kuma wajen da yake gasa tsire. A nan fa yake rayuwarsa, a nan yake samun abin da zai rufa kansa asiri, a nan yake samun abin da zai je ya ci da iyalinsa, sauran bukatunsa na rayuwa. To amma me ya faru? Idan akwai abin da muke cewa a loss of revenue, wanda akalla a sati a wajen Component ɗin nan guda uku bai samu kuɗi ba, ya samu aƙalla 400,000 zuwa 500,000 zai rufa kansa asiri. Ka zo ka raba shi da wajen nan. Sannan kuma samun guri a kusa shi kansa aiki ne. Sannan mafi kusa su ne Inusawa, irin su ɗan da sauransu. Yanzu kwatar fili, kwata kwata a irin wannan guraren sai ka sa naira miliyan 1 ko sama da haka sannan za ka samu, saboda tsadar ƙasa a wajen. To ka zo ka raba mutum, mutum ya shekara 40, 50, 60 a waje, ka zo ka raba shi da waje. In haya yake, ka raba shi da waje. Samun hayar ma yanzu kuma ai ita ma wata masifa ce.
To da kuka je gidan gwamnati, ba ku yi ƙoƙarin ankarar da gwamnan akan wannan ƙorafe-ƙorafen naku ba?
To ba a ba da wannan damar ba, domin ai mu kanmu da muka je ba gayyatin mu aka yi ba. Mutum biyar ɗin nan su Alayhi Muntari Bello ya kira ya ce su je. To amma ka san yadda ya labari yake yawo. Da muka samu labari sai muka ce ba za a ban ba, ba za mu je mu. Saboda bai bari ma ba a ba mu damar ma mu je yadda za mu ba da wannan ƙorafin.
Yanzu suwa kuke zargi sun yi wannan kudundunan?
To wanda muke zargi a nan, misali team ɗin ACReSAL ne, wanda team lead ɗinsu Malam Muktar Bello da kuma ita Zainab livelihood officer ɗin. Tunda su muke interacting.
Na me kuke, menene kiran ku yanzu?
Mu kiran mu shine muna kira ga mai girma gwamna, gwamna mai ƙaunar talakawa, gwamna mai son ci gaban talakawa, gwamna mai tausayi, ya duba wannan ƙorafe-ƙorafe namu, tunda shi bai sani ba, har ga Allah. Wallahi ba shi da masaniya a ƙudin da na kai masa abun. Ya duba yanzu kafin nan akwai gida mai ɗaki uku na wata baiwa Allah dattijuwa. Ɗaki uku ne, amma wallahi 1,600,000 aka yi cost ɗinsa. Ya ilahi, ina za ka je ka samu ɗaki yanzu, gida mai ɗaki uku a wannan kuɗin? Saboda haka mu ba wani abu muke cewa ba abu da muke zama, kamar yadda nace na yaba wannan gwamnati, ta zama very open, ta zama very transparent, ta yi disclosure requirement ɗin da abin da ya kamata. To amma fa wakilanta, mutanen da ta wakilta domin su je su yi wannan aiki, su suke nema su kawo zagon ƙasa game da wannan aiki. Domin ba zai yiwu.